إلى يوم الدين. رباه صل على النبي محمد أزكى الصلاة وسلما تسليما، بارك عليه وآله مع صحبه والقائمين بنهجه تقويما، وابعثه محمود المقام مكرما، أنت الكريم فزد له تكريما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda a cikin falalansa da ikonsa da yardansa ya ara mana rayuwa da lafiya, ya ba mu ikon saduwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan rana ta Juma'a domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai suna Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, watan bi ma'ana ɗabi'un zaɓaɓɓen Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na babban malamin addinin Musulunci, watan a Sheikh Abdullahi bin Uthman ibn Fodiye. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala da ya ƙara masa rahama. A Sheikh Abdullahi bin Muhammad bin Uthman ibn Fodiye, mun gane ko? Ba ɗa ba ne ga Shehu Usman, ɗan uwa ne gare shi, ƙani ne ga Shehu Usman radiyallahu anhum ajma'in. Karatunmu da ya gabata mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, yana kasancewa tare da sahabbansa da matayensa, bai jin cewan shi gaba yake da su da fifiko, yana ɗaukan kanshi kamar ɗaya suke duk da irin matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Kuma yana kasancewa a cikin halin tafiya a cikin ai sahabbansa, sannan kuma saboda dalilin mene yana kasancewa a baya, sahabbai na gaba, saboda koda wani lalura za ta sanya mutum ya yi ƙasa da makamancin haka. Bayan haka, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau abin hawa, yana goya wani ya rage masa hanya. Ci gaba da karatunmu na yau shine za mu tashi inda malam yake gaya mana wa kanat thiyabuhu fawqal ka'bai. Tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana saman idon sahu ne, alka'ab ko idanu na kafan nan su ake ce ma idon sahu ko? To wannan tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna sama da haka, ba sa ƙasa da haka. Karkace kuma wai na gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sa wando ba dai ko ya dai siya amma bai taɓa sa ba, suna su izari ne da rida'i. Mun gane ko? Abin da yasa akwai wanda suke sanya tufafi, sai mutum ya sa tufafi mai tsada sai ya yi ƙasa da shi ya dinga tattakawa, ba don komai ba saboda girman kai, ya nuna isa da ƙasaita. Duk wanda yake wannan, Allah, wa'annan suna damun mu yaran nan. Duk wanda yake wannan, Allah maɗaukakin sarki zai yi masa azaba ne. To Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana hakan, babu kyau. Mun ga ai saman ya zama to cewa kusa da idan sawun kenan ko? Ai ba ɗage shi za a yi ka fito da ƙauri ba kamar doya ko? Mutum ya ce wani abin nan. To ba haka manzo Allah ya ba. In ma ka sanya sauƙi a ranka, bai sa wando ba, ya siya. In mutum yana so ya duba littafin Anwarul Muhammadiyya na Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. To wa kana thiyabuhu fawqa al-ka'bayn. Kai, ku wuce ku bar wurin nan. Tufafinsa ya kasance a saman idan sahunsa. Wa kana lahu thawbani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana da tufafi kala biyu li juma'atihi, domin sallan juma'a. Mun gane ko? Mu ma ana so mutum ya ware wani tufa ko da ƙwara ɗaya ne wanda zai zamanto kawai ita na juma'a ne, saboda girmama juma'a. Mun gani, wa kana lahu thawbani li juma'ati khassa, ya kasance yana da tufafi kala guda biyu, ba dan komai ya tanaji wa'annan ba sai dan juma'a ne kawai. Wa yalbasul qalanisa, yana sanya hula tatal ama'im, a ƙarƙashin rawani. In gane ko? Nan alƙalanis jam'i ne na ƙalansuwa. Yana da huluna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kuma in ya sa wata yaran nan suna damun mu sosai fa. Yana da huluna, sannan yana sanya wannan hulan a ƙarƙashin rawaninsa. Wa bi ghairi imamatin, shi kuma al'ama'imu jam'i ne na imama, shi kuma ba alhamza ba fa, ainun, imama shine rawani, ama'im shine rawanuka, qalansuwatun hula, qalanis shine huluna. To manzo Allah yana da huluna tatal ama'im, yana sanya su a ƙasar rawani, bi ma'ana idan ya sanya hulan sai yayi rawani. Wa bi ghairi imamatin, kuma yana sanya rawani ma ba tare da hula ba, ko kamar irin hiramin nan malam yadda kuke yi ɗin nan, sai kaga an yi rawani mai kyau irin na Larabawa. To yana sanya rawanin ba tare ma da hulan ba. Wa tulu firashi, tsawon shimfiɗar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tsawon shi zira'an aw nahawahu, zira'i ɗaya ne ko kwatankwace haka. Mu faji da wannan da kyau fa. Duk abin da yake damun mu na talauci, duk abin da yake tare da mu na talauci, idan muka duba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za mu ga cewa fa namu ba koman komai ba ne. Kuma shi ba wai dan babu ba ne, domin shi ne nan a ƙofan taskar Allah ma tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya. To tsawon shimfiɗarsa, kaga ko dai ko kan tabarma kake kwana, shimfiɗar ka ta fi ta manzo Allah faɗi da tsaho, zira'i ɗaya ko kwatankwace makamancin haka. Wa arduhu, faɗinsa zira'un wa shibrun, zira'i ɗaya ne nan da shibir. Mun yi maganar shibir ko? Tsakanin wannan yatsan da wannan shi ake ce ma shibir, auna hawawu ko makamancin haka. Wa yanamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci. Wa kana yaqilu ala al-hasiri, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana yin kailula. Mun gane sallan baccin kailula, baccin da ake yin shi kamar irin daga 12 zuwa 2 ko bayan sallah azahar zuwa ƙarfe 4. Bacci ne wanda wannan yana ma ƙara lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ko? Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce hallabtu fawqa Zariya wa qultu wadittu law anni biha qad kiltu kabiruhum habibuna yahuza qad faza man kana lahu tilmiza. Ko lokacin da Shehu ya wuce a jirgi, ya wuce ta Zariya, sai ya ce kai, na wuce ta Zariya, sai nake faɗi a zuciyana, na yi ƙauna a ce na sauka na yi koda ƙailula ne a garin Zaria. Sai ya ce amma a cikin Zariyan na akwai wani kabiruhum, babban su, habibuna, masoyinmu ne. Wane ne? Shehu Yahuza kenan. Kad faza man kana lahu tilmiza, wanda ya kasance ɗalibi ga wannan Shehu Yahuza, to lallai ya samu babban rabo. Shehu Yahuza ai shine nan yayi Fathul Jawad ko? Littafi ne na fiqh. An kashe wancan? To shi. To wannan ƙailula, amma bacci na safiya da ake yi ba kyau. Manzo Allah ya hana, baya so ai wannan baccin, ya ce saboda Allah yana raba arzika. Haka zalika bayan sallar la'asar zuwa magariba, shi ma babu, ba a so. Zaka ga mutum kai ba ƙiyamun laili kai ba, ba wani ibadu kai ba, ba na fulfulu ba, duk wannan tsawon daren kai ta bacci.
Haka zalika wanda ma wai ma mai dama dama kenan ya samu sallan asuban a jam'i. In ya gama sallar asuban sai ya zawo ya ƙara rabkewa. Kana baccin asara ne, baccin asara mutum yake yi. Ga karatun Ƙur'ani, ga istighfari, ga tasbihai, ga salatu annabi, ka je ka ƙara narkewa. Baccin asara ne wannan sosai, yana gadar da asara. Wa kana yaqilu alal hasiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kailula akan tabarma, wahadahu, iya tabarman kawai, laisa tatahu shay'un, babu wani mayafi da aka shimfiɗa akan tabarman. Wani lokacin ya kwanta za a ga alamun shi a jikinsa. Shugaban duniya fa da lahira. Eh, ya ga yanzu kai ta juyi akan gado, wani ma sai ya nemi ya kusa faɗowa. Eh? Walahu, a nuna maka duniya ba komai ba ne, ba kowa ba ne, ba ta da wani matsayi, ba ta da daraja a gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walahu mitaharatun min fakhari, yana manzala sallallahu yana da wani gora, mazubi ne nan na ruwa, min fakhari, na tulu. Wai tuntuni ba su matsu gurin nan ba da muka fara karatun nan. Yana da mazubin ruwa, gora na ruwa, min fakhari, na tulu. Ya tawabba'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin alula, wa yashrabu minha, kuma yana sha daga cikin wannan ita mazubi na ruwan. Wa kana yaqulu, ana son fa mutum ya dinga yawan kasancewa da alula. In gane ko? Tana ɗaya daga cikin kariya, wani abu da zai zo ya cutar da kai ko na sihiri ko makamancin haka, yawan kasancewa cikin alola. Akwai malamin da Imamu Shafi'i ke faɗin cewa ya shekara 40 da alaulan sallan isha da ita yake sallan asuba. Shekara 40, kaga manya maza kenan. Wa kana yaqulu, ya kasance yana faɗin, la tuballighuni an ashabi illa khaira. Mu ji wannan maganar da manzon Allah ya faɗi da kyau. Ya ce la tuballighuni an ashabi illa khaira, kar ku kawo min wani magana daga sabbaina sai abin da yake na alkhairi. Ya kaji? To kai ma ka ɗauki wannan ɗabi'ar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ka yadda a kawo maka maganan wani in dai ba na alkhairi ba ne, kan ma ka ba da ƙofa. Maulana Shehu Aliyu Harazimi yana faɗin cewa idan ka zo ka ce mai wani mutumin banza ne, sai ce shi dai a sanin shi wanan nan da ka zo ka faɗa mai shi ya san mutumin kirki ne. Duk wanda ya ɗauko maganan wani ya gaya maka ba na alkhairi ba, zai faɗauki naka ya gaya ma wasu. Duk wanda ta ɗauko maganan wata ta gaya miki, za fa ta ɗauki naki ta gaya ma wasu. Mu zamanto kuma masu son jin alkhairin mutane, ba aibi ba. Zunnu bil muminina khaira. Mu dinga yin zato na alkhairi wa bayan Allah. So tarin lokaci zaka ga mutum yana zaton bayan Allah ne da irin ɗabi'arsa. In dai ya zamanto ɗabi'ar mutum mai kyau ne, ya ga duk zaton da zai ma bayan Allah zato yake musu mai kyau. In kuma ya zamanto ka ga mutum yana yawan zaton bayan Allah da munanan abubuwa, wallahi in ka bincika shi ma mummunan abubuwa ne ɗabi'a gare shi. To manzo Allah yake jan kunne, kar ku kawo mini wani labari game da sabbaina illa khaira, sai abin da yake na alkhairi. Saboda mene? Yace fa inni uhibbu an akhruja ilaihim, ni ina so idan na fito zuwa gare su, in fito zuwa gare su wa ana salimu sadr, ya zama zuciya na tana fes. Noma an gaya maka wani abu wanda yake ba mai kyau ba, wane ya kana ganin shi zaka ji abin ya faɗo maka. Kuma za Allah ce ina so in fito ga sahabbaina ne Zuciyana tana tsaftace, babu wani in ga wani in tuna ga abin da ya mun, an ce ya ce kaza. A cikin hadisi ma ka duba Umdatul Ahkam, wa kana yanha an qila wa qala, ya kasance yana hani da an ce ka ce, duk ƙarya ce. Bayan haka, wa yusallimu ala subyan, yana yin ma yara sallama. Wannan sallaman da muke gani ko tana da abubuwa da yawa. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ƙarami shi zai ma babba sallama ko? Ɗan kaɗan su za su yi ma masu yawa sallama ko? A baya idan ba mu manta ba a karatunmu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fara yin sallama idan ya haɗu da mutum. Shi yake fara sallama. Kaga irin matsayi na annabi dai ko? Shi yake fara sallama. Sannan ita sallaman nan tana da ƙa'idoji da yawa. Daga cikin ƙa'idojinta, in dai ka san zaka zauna a majalisa, kowace iriyar majalisa ne, ta musu ne, ta firan duniya ne, ta labarin 'yan ƙwallo ne, ko ta magana ne akan abin da ya shafi addini da tattauna yadda za a yi a amfani juna da al'umma, ko ma dai wata iriyar majalisa ne, ma damar wani ya zo ya gifta ku ya muku sallama, to ana so ku amsa. Waɗansu daga cikin malamai sun ce idan ɗaya ya ansa ya isar muku duka, waɗansu kuma sun ce a'a, dole sai dukan ku kun ansa. Sannan idan ba ku ansa ba, mala'iku za su ansa sallaman nan sai su tsine muku, sai su tsine muku. Su mala'iku za su ansa sallaman sai su tsine muku. Kuma idan za ka yi sallama ko mutum ɗaya ne, ba a so ka ce mai assalamu alaika. Kuma a ƙa'ida an za ka yi sallama dai ka ce assalamu alaikum. Mun gane ko? Ba za ka ce salama alaikum ba, assalamu alaikum. Idan ba za ka sa assalamu ba, sai dai ka ce salamun alaikum. Ibtun fadkhuluha khalidun. Ba salama alaikum ba, assalamu alaikum. In ba za ka ce assalamu, sai ka ce salamun alaikum. To nan kuma idan kai sallama, kai da kai sallama, to kai malamai suka ce da kai abin da kai kayi sunna. Wanda ya ansa, wanda kai masallama, shi kuma farilla ne. Idan fa mutum ya maka sallama fa nauyi ya dora ma, farilla ne. In baka ansa ba zunubi ne, laifi ne. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi asana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. To wa'in suka ce da wanda ya sallama da wanda ya ansa sallama wa ya fi lada? Sai aka ce to ita ai sallaman tunda sunna ne, amsa ta farilla wajibi ne, to wannan farillan ladan shi ya fi na sunna. An suka ce a'a, da mai sallaman bai yi sallaman ba, ai da wanda ya ansa bai samu dama ansa sallaman ba, dan haka zai ba shi lada saboda li'annahu sabaqahu. Haka waɗansu suke ganin kuma idan ka zo wuce yara za ka yi musu sallama ko za ka yi musu ba, saboda an satan dole ne, su kuma yara babu wani abu da ya zamanto dole a kansu na addini. Waɗansu sai suke ganin cewa in za su wuce yara daga cikin malamai sai ya sallama a ƙasa da murya, ba sai ya jiyar da su ba. Waɗansu kuma suka ce a za ka yi, mala'ikun da ke tare da su za su ansa. To sallama abu ne mai muhimmanci, yana ɗaya daga cikin haƙƙin majalisa da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, amsa sallama. Mun gane ko? Idan kuma ko shekaran ka 1000 ne, ka zo ka samu mai ƙarancin shekaru da kai a zaune, kai fa za ka yi mai sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in ma bai kai mai sallama ba ko kai magana, kai ya kula, kai banza da kai. Sallama ake fara idan aka haɗu da mutane. Allah Ubangiji ya datar da mu. To wa yusallimu ala subya, yana yi ma yara sallama, wa yubasidum, kuma yana musu shimfiɗan fuska. Wala yazjuru ahadan, manzo Allah baya yin tsawa ga kowa illa an haramin, sai game da aikin haram. In gane ko? Sai game da aikin haram. Duk abin da za ka yi ma manzo Allah, in dai a karan kanshi ne, ba zai taɓa ce maka uffan ba, ba zai taɓa damuwa ba ya nuna maka fushi. Amma kana shiga cikin hurumin Ubangiji, za a ga fuskan manzon Allah ta yi wani iri, idanunsa sun yi ja sun kaɗa, saboda an shiga hurumin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda shi yana da kyawun mu'amala. Akwai sahabin da fa kawai ya zo masallacin Annabi, kawai ya ƙwaya sutura kawai can gefe, kawai ya kama tsala da fitsari. Sahabbai suka taso mai kayya kayya, manzo Allah ce ku ƙyale shi. Sai da ya gama sai manzo Allah ya umarni a zuba ruwa a gurin, ya kira shi ya ce nan wajen bautanmu ne, kai idan wajen bautanka aka yi maka fitsari za ka ji daɗi? Sannan na biyu, saboda mu'amala ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da yake fitsarin nan idan ya ce aka yi mai tsawa, to fitsari gashi ya zo, inda ya ɓata zai ƙara ɓata wani gurin. Bayan nan kana tsaka da fitsari a ce ka gintse fitsari ka tsaya, lalura za ta iya haifar maka da lalura da sauransu. Sai ya ce bayan sahabbai su sun mai wannan tsawon, ga kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kuma ya ce, sai ya ce Allah Ubangiji ya min rahama ni da kai kawai. Sai ya ce Allah Ubangiji ya mana rahama daga ni sai kai, su ban da su. Ya manzo Allah ya lallashe shi. To nan take ya karɓi kalmar shahada saboda mu'amala mai kyau. Eh, za mu ɗan samu gaba ne. Na ji ko? To yana yin shimfiɗan fuska ga wane? Ga yara. Sannan kuma baya tsawa ga kowa illa an harami, sai sun taɓa abin da yake haramu. Wa yusamma da wabahu, yana sanya ma dabbobin shi suna, wa silahahu, da takubbansa, wa mata'ahu, da kayansa. In ya ce a ɗauko suna kaza, kawai za a je a ɗauko. In kaya ne, in takobi ne, in kuma dawaki ne, duk yana da sunansu. To za mu tsaya hakan sakamakon yanayi na hadari ɗin. Wanda muka karanta daidai Allah Ubangiji ya ba mu lada, wanda ya zamanto na kuskure kuma muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.